Wasu labaran da muke ji suna faruwa a Najeriya sun saɓawa hankali da ɗabi'ar ɗan adam. Shi yasa nakan faɗi a wasu lokutan in ce abubuwa da dama da ake zaton ba za su yiwu ba, in ka zo Najeriya za ka samu waɗannan abubuwa masu yiwuwa ne. Musamman abin da ya shafi tozarta haƙƙin ɗan adam na cin zarafin bil'adama saboda samun abin duniya. Wani labari ne da Datti Asalafi ya yaɗa tare da yaɗa wani bidiyo mara kyan gani wanda ya nuna wata yarinya mai suna Fauziya wacce aka lahanta ta ta hanyar azabtar da ita, inda zaka ga fata ta yi ƙurzunu-ƙurzunu, ta yi dabbare-dabbare, tabo-tabo, tsaga-tsaga. An zargi cewa an yanki naman jikinta ne an yi sihiri da shi, kamar yadda ba da labarin tun daga farko a rubutu guda biyu mabambanta, ko in ce a cikin rubutu guda uku mabambanta. A rubutu na farko, Datti Asalafi ya ba da labarin yadda ita wannan yarinya 'yan fashin daji suka fasa yankin da take a jihar Sokoto ko Zamfara, ƙarshe suka gudun hijira da ita da mahaifiyarta da iyayenta suka koma sansanin 'yan gudun hijira. Sai dai wata mata ta zo daga birnin tarayya Abuja inda ta nemi a bata wannan yarinya za ta tafi da ita ta nema mata aiki, ma'ana ta riƙe musu aikin wanke-wanke da goge-goge a gida. An kai ta gidan ita wannan mata wacce matar wani alƙali ce kamar da ya ambata. Sai dai daga bisani an dawo da wannan yarinya ga iyayenta cikin yanayi mara kyau, jikinta da birɗi da alamun suka yanka da abubuwa marasa daɗi. Hakan ce ta sa aka yunƙurin gurfanar da abin a gaban hukuma ta hanyar bayyana abin a kafafen yaɗa labarai, ko waɗanda suka fi mijinta ƙarfi za su ji, kasancewar tana gadara cewa mijinta alƙali ne kuma ita ɗin tuni ta mallake shi sai yanda ta yi da shi. Wani abin mamaki, bayan gabatar da wannan yarinya a asibiti, Datti Asalafi a rubutu na uku ya bayyana yadda aka zo da bindigu aka ƙwace wannan yarinya a asibitin ƙashi inda ake ko asibitin da ake jinyar ita wannan yarinya wacce ake azabtarwa. Kamar da ya ce ya zanta da wacce take jinyar wannan yarinya cewa mutanen sun zo da bindigu a cikin mota suka ƙwace wannan yarinya daga hannun likitocin, duk da likitocin sun yi ƙoƙarin su hana wannan yarinya, ƙarshe dai wato su waɗannan mutane sun ci nasarar ƙwace wannan yarinya ɗauke da bindigu sun gudu da ita a mota. Abin tambaya a nan shine, me yasa aka ƙwace wannan yarinya? Su waye suka ƙwace ita wannan yarinyar? Zargin da ake yi, ita wannan mata tana amfani da yara ta hanyar azabtar da su, tana yankan naman jikinsu, kamar da labarin nasa ya nuna cewa ita yarinya an mata ƙaryar cewa tun farko mahaifinta ya rasu a gidan ita wannan mata. Bayan ta fita daga hayyacinta sai aka zo da wani malamin tsubbu ko wani boka ya riƙa yayyafa mata wani ruwa a jikinta, wanda da haka ne za ta fita daga hayyacinta. Sai kuma bayan ta fita daga hayyacinta aka fara yankan sassan jikinta ake yin tsafi da shi. Wannan shine zargin da ya fito akan wannan mata cewa ta azabtar da yarinyar ne ta hanyar yin sihiri da tsafi. Shin wani irin tsafi ne ko wani irin sihiri ne ake zargin ta da yi? An zargi cewa tana tsafin mallakar miji ne, domin a halin yanzu ta raba mijinta alƙalin da matarsa da 'ya'yansa, ta kuma mallake shi sai abin da ta ce. Duka wannan na fahimto shi ne a ƙarƙashin wato rubuce-rubucen Datti Asalafi dai guda uku game da batun wannan yarinya mai rikitarwa, mai tada hankali tare da ban mamaki, kamar a mafarki, kamar a dirama. Kai a diraman ma irin diraman nan ta fina-finan horo masu ban tsoro. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Zargi ya ƙarfafa akan cewa ainihin wato waɗanda suka ƙwace wannan bindigar ba sa rasa alaka da waccan mata. To kaga tunda haka ne, ya rage na hukuma ta fito gadan-gadan a kama ita kanta matar har ma da shi alƙalin mijin nata. Domin idan ba haka ba, menene dalilin kama ita wannan yarinya har da bindigu bayan duk zarge-zargen da suka fito? Dole ne a musu bincike da salo mai kaushi, a bayyana musu wato rashin jin kai ko rashin tausayi, a rufe ido daga kowace irin alfarma, a tabbatar da gaskiyar lamarin ina wannan yarinya take, domin rai bai fi rai ba, bai kamata a tozarta yarinya a wulaƙanta ta ba, bayan nan kuma a ce an ɗauke ta hadda bindigu. Nan ma wata dama ce gwamnati ta samu na ta tsananta bincike akan ita wannan mata, matuƙar akwai waɗannan zarge-zarge akan ta, ko tana cikin ɓata gari waɗanda ake zargin sun hana ƙasa zaman lafiya ta hanyar mu'amala ko alaƙa da miyagun makamai waɗanda aka haramta a dokar ƙasa. Abin tambaya, shin menene yasa ire-iren waɗannan laifuka suke yawaita a irin wannan ƙasar tamu? Shin ɗaukar wato zartar da hukunce-hukunce akan masu laifi zai iya magance waɗannan matsaloli shi kaɗai? Amsa a nan ita ce, ba shakka ire-iren waɗannan laifuka suna yawaita ne a cikin duk al'ummar da tsoron Allah ya ƙaranci a cikinta. Ƙasar mu Najeriya kullum mutane suna ƙara nisa ne da Allah. Duk wanda ya duba yadda mutane suka wayi gari a yanzu suna rayuwar nafsi-nafsi, kowa ta kansa yake, ba ruwan shi da ɗan uwansa.
Ta yanda ba wanda zai iya jin kan wani sai 'yan tsirari daga cikin mutane. Duk sanda wata musiba ta same ka, kai ta shafa. Da yawa cikin mutane ba sa so su taimaki ɗan uwansu don su cire shi daga wahala. Asali ma jira ake wata matsala ta samu mutum ko wata larura a fake da wannan dan a samu kuɗi da shi, ma'ana a zo a yaudare shi ko a zambace shi da sunan za a yi masa magani ko za a taimaka masa. Ƙarshe sai ka ga an zo ne don a kwakwashe arzikinsa. Irin al'ummar da ta ɗauki yaki halal yaki haram, ta ɗauki rayuwar duniya a matsayin gaya, ta yanda ko me suka yi akan duniya suna ganin ba komai ba ne. Al'ummar da take ganin cewa saboda kuɗi za ta iya aikata komai, shin menene lalata wannan al'ummar? Me kake tunani zai gyara ta idan ba lafiyayyen wa'azi daga malamai masu lafiyar zuciya ba? Malaman da su ma zuciyarsu tana da tsarki ta yadda in suna wa'azin zai riƙa tasiri. Da haka hanya mafi kyau da za a magance waɗannan matsaloli shine samar da malamai ingantattu masu tsoron Allah, su yawaita wa'azi tare da ba wa karatukan nasu kamar wato ko dama na su yaɗu. Don matsalar da ake ciki shine idan ka je kafafen yaɗa labarai na gwamnati daga gidajen talabijin da rediyo, sun fi mai da hankali wajen saka kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe sama da saka damu da su saka wa'azi. Ya zama tilas idan gwamnati tana son zaman lafiya, kafafen yaɗa labaranta da kowane yare da ake magana da shi, har da yaren ƙasa gaba ɗaya Turanci, a samar da malaman da za su riƙa yin wa'azi domin gyara zakatan al'umma, saboda al'umma ta lalace. Haka zalika 'yan social media suna iya ba da gudunmawa wajen yaɗa karatukan malamai da suke da alaƙa da gyaran zuciya, akasin abin da aka shahara wajen yada abubuwan da suka shafi suka juna da cin mutuncin juna da zakar da juna da malamai suka shagaltu da shi. A koma yaɗa karatuka irin na su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ja'far, Dr. Ahmad Bamba, karatukan da suke kunshe da amfani da wa'azantarwa, waɗanda suke kunshe da gyaran zuciya. Haka zalika karatukan irin su Sheikh Umar Sani Fagge, ɗaya ne daga cikin malaman ɗariƙa wanda Allah ya bashi harshe da tsoron Allah cikin abin da ya bayyana a gare mu, da ƙoƙarin ɗora mutane akan tafarki madaidaici gami da nuna wa mutane ga hanyar da ya dace su bi domin tsira na gobe alkiyama. Yana cikin shahararrun malaman tarbiyya waɗanda muke buƙatar su a wannan al'ummar, tun da in ya bar duniya yana cikin waɗanda maimaita irin su zai wahala, yana cikin waɗanda mutuwar su ɗauke ilimi ne daga cikin al'umma. Irin waɗannan malaman irin su Sheikh Isa Waziri da sauransu, karatuttukan su suna da tasiri, suna da amfani, yana da kyau a shagaltu wajen yaɗa su. Haka zalika malaman da suka shagaltu wajen yin karatu irin nasu, irin su Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, karatu da yake cike da gyaran zuciya da tarbiyya da nasiha. Haka zalika tsofaffin karatukan Dr. Isa Aliyu Pantami waɗanda suke da alaƙa da wannan babi ɗin, yana da kyau 'yan social media su shagaltu wajen yaɗa su domin gyaran zakata ga al'umma. Haka zalika karatun Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan da makamantansu. Haka zalika wasu ɓangare na karatun Dr. Muhammadu Sani Umar Musa waɗanda suke kunshe da irin waɗannan wato ko ɓangarorin, da sauran malamai waɗanda ma ban ambace su ba. Duka dai karatukan malamai suna da amfani, amma abin da ya shafi gyaran zuciya yana da kyau malamai su shagaltu wajen yi, 'yan social media su shagaltu wajen yaɗa su, saboda raja'atuwa da mutane suka yi akan social media ɗin. Wannan zai rage yawaitar irin waɗannan ɓannannukan, domin kuwa yanayi ya nuna cewa mutane sun kangare ne saboda rashin sanin Allah. Rashin sanin Allah ya yi ƙarfi a cikin mutane. Ni mutane daga Allah ya sa ba sa jin tsoron haram, ba sa jin tsoron cin mutunci ko cin zarafin wani, saboda a ganin mutane a yanda na fahimta sun fara ɗauka babu wata lahira da za a je, in an mutu kawai an mutu ne, ba wani hisabi, babu wata aljanna. Wannan ko ba su faɗi a harshe ma, yanayin aikinsu ya nuna haka. Sai kuma mataki na gaba shine gwamnati ta zartar da hukunci kamar da muka sha faɗin wannan a baya. Wannan zai taimaka ko ma shine jigon abin da zai kawo mana ƙarshen irin waɗannan matsaloli. Daga cikin matakan da za a iya ɗauka domin magance waɗannan matsaloli shine wato gwamnati ta hafafa al'umma, ta samar da tsaro, ta samar da wato ingantacciyar lafiya ga al'umma, ingantaccen ilimi, ta samar da wato haɓaka tattalin arziki al'umma, ta ƙoƙari ta da farin ciki da walwala cikin al'umma, a da tallafin man fetur, a ainihin buɗe bodoji, gwamnati ta saka kuɗaɗenta a hanyoyi da yawa da talakawa za su samu ayyukan yi, ta tallafa talakawa. Idan ayyukan yi suka yi, waɗannan matsalolin za su ragu, saboda ita kanta wannan yarinya ta faɗa cikin wannan tarko ne ta dalilin talauci. Ya kuke gani da gwamnati ta wailwata wa al'umma, ana cikin farin ciki, an samu tsaro, ba harin ta'addanci a yankin da suke, ba wata wahala. Shin kana ganin cewa za su zo har gidan mahaifanta tana cikin gata a matsayin ta yarinya mai tasowa, haka kawai a ɗauke ta a kai ta wancan waje? Da haka Allah kaɗai ya san adadin samari da 'yan mata, yara ƙanana masu tasowa waɗanda aka jefa a garari da musiba ta dalilin fantsa masu a duniya domin neman kuɗi ko da dalilin Aikatau ko aikin ƙarfi ko wasu abubuwa makamantan haka, ƙarshe kuma a je a halaka su, a ɓata rayuwarsu, a lalata ta, a tarwatsa ta, ko a jefa su a ciki a hannun mugun hannu wanda zai ma halaka su baki ɗaya, ya kawar da su daga doron ƙasa, duka ta dalilin zalunci da yunwa da aka ƙaƙabawa talakawa a Najeriya. In.